An ke ƙazama ce, ki tafi da ƙazantanki, ba mai son ki. Tsafta daga gidan uwarta ne. Uwarta ne ta koya masa ƙazanta. Ƙazama, ita ƙazama dama ta gaji ƙazanta ne. Mai tsafta kuma ya gada ne tun daga gidansu, ya gani a gidansu. Kana ji?
Gwara ƙazama wanda ta iya girki, sakamakon zan iya gyara ta. To tun da dai ka ina da aikin yi, dole zan yi sama mata abin da nima in na gani ta yi zan ji daɗi. Kuma zan siya mata kayayyaki wanda za ta yi tsafta ta gyara min gida. Amma idan ka auri mai tsafta wadda bata iya girki ba, so fa ko da a ce ka zo kayo cefanen da ya kamata, ba za ta ma girkin da za ka ci mai daɗi ba, sai dai ka je waje ka ci.
In mace ƙazama amma wacce ta iya girki, saboda ban son in je rinƙa cin abinci a waje. Na kawo abokanai na ko da mutane na, za su kushe min ita, kuma za su kushe min abinci na, kuma sannan ta dalilin wannan rashin abincin ma ni zan iya rabuwa da ita. Amma rashin tsafta wannan zan iya haƙuri da shi na wani lokaci, zan iya ɗan haƙuri da shi. Amma rashin abinci mai daɗi ba zan yi haƙuri da shi ba.
Saboda ƙazama wanda ta iya girki da kuma wanda mai tsafta bata iya girki ba, shi kansa abincin ba zai ciyu ba in ta zamo ƙazama ce ita. Abin da na fahimta kenan, ita ƙazama ce, abincin kansa ba zai yi daɗi ba, saboda kowane ɓangare akan layin abincin an yi ƙazanta cikinsa. Amma aka ce abu mutum ne mai tsafta, ko bai yi daɗi ba, in wajen da tsafta to zaka iya cin abincin kai kanka hankalinka kwance. Yasa abinci zaka ga ko a nan gurare ba ko ina mutum zai je ya siya abinci ba, kai tsaye baka san inda aka girka abincin ba, amma in kaga hasken jikin wanda ta yi abincin sai kaga ka ci hankalinka a kwance, ba tare da ka ji wani tararradin cewa wannan abincin an yi shi a wani guri wanda yake mara kyau ba ne ba. Sai sa zaka ga sometimes da yawa abinci baya tsada a wasu guraren, saboda kana tunanin wanda ta girka abincin tana da tsafta, kuma abincin mai tsafta, saboda inda aka girka abincin ma mai tsafta ne. Asali mu gaskiya abinci baya mana tsada in har mutum yana da tsafta. Amma
Ka duk wani tsaftar in bata iya girki ba, ta iya gina ka ba. Me za ka ci? Ruwa za ka sha ka rayu? Duk wani hujjoji da za a baka a game da a Najeriya da yadda muke cikin ta yanzu, a Afirka ma in general, wannan abincin da kake gani na ƙazaman da kuka rena shi muke ci. 90% da kake gani wannan restaurant din na masu da suke kyalakyalan banza, gunda zaka zauna ka ci ne yake da kyau. In ka shiga inda suke girkawa, wasu girkawa duk dai irin su ne suka fito ƙazaman aka ɗauka kukun da chefs ɗin da suke ciki. Ba wai masu zaman ba ne, wanda zai zo ya gyara ma guri shi ake wa faɗa, ya gyara ka cinye, gyara, a gyara cokali, a gyara tebur, a goge. Amma inda abincin ya fito duk ɗaya ne.
Gaskiya ina bin mai tsaftar nan garanti. In dai da tsaftar zan ga abincin tsaftar, to ko bai da daɗi zan iya rufe ido in ci kawai saboda yanayin tsaftar nan. Amma aka ce ba tsafta, dan kin iya girkin na ci abincin kuma ina tunanin ki ga ki ga ki ga kamar ki ina, gaskiya mai tsaftar nan dai muna tsaftar nan garanti ne.
Mace mai tsafta idan har ka nuna mata tunda ta iya tsafta, in ka nuna mata yadda za ta yi girki, tunda dai kwakwalwanta yana ja, ba za a samu matsala ba. Amma wadda take ƙazama, gaskiya za ka yi ta fama, saboda ba za a yiwu ka zauna a gida ba komai sai ka nuna mata, ba zai yiwu ba. Saboda haka dama mace mai tsafta ba za a haɗa ta da ƙazaman mace ba.
Ƙazama da ta iya girki ya danganta da yanayin girkinta, ya gamsu da kai girki kuma tana da ƙazanta. To kai a matsayinka na mai gida, kai za ka iya koya mata tsafta ta koya a gare ka. Dalili, in ta ga kai matsayinka na mai gida ka tashi ka tsaftace wajenka kuma akwai ƙauna tsakaninka da ita wannan ƙazamai, to za ta iya inda soyayya za ta iya son abin da kai kake so ta yi tsaftai.
In dai mace tana da tsafta ɗin ko bata iya girkin ba, to komai zai tafi normal. Saboda tsafta ana ga ita ne cikon musulunci. In ka cika mai tsafta cip cip akwai tsafta a addini. Amma kin iya girki baki da tsafta, ko abokanai na suka zo gidan da sun ga gidan kaca kaca abin sai ya rincaɓe. Amma in aka ce ta iya girkin, tana da tsaftan ko bata iya girkin ba, to gaskiya normal ne. In dai ta iya tsaftan dai bata iya girkin ba, to normal ne gaskiya ni.
Ko da bata iya girki ba, in ya so ni sai in tsaya in kula da girkin domin na nuna mata yadda za ta yi min abin da nake so. Amma dai ko a idon abokina ya zo zai ga fes fes gidana lafiya lau. Domin tsaftar da baka gani ba, ƙazantar da baka gani ba tsafta ce.
Ra'ayina, na fi ra'ayin mace mai tsafta ko da bata iya girki ba.
Sabida mu idan ka ɗauka ana cewa ma tsafta cikon addini. Sannan mutumin da ya kasance yana da tsafta, to ko cikin mu'amala ta mutane an fi mu'amalantarsa akan kasancewar mutum ƙazami gaskiya. Sannan mu ana koyar da mu ma tun muna yara a makarantu haka, mutum in ya kasance mai tsafta, in ya yi tsafta ma lada za a bashi. Sannan misali ko da mutum ya girma sai ka gayyato irin abokananka, kana da aure haka, idan ka zo suka shigo suka ga gidanka da tsafta da komai neat, an share ko ina, komai normally dai. To ko da sun zo sun ci abinci a gidanka, in suka ji ba daɗi cewa za su yi kai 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 ne baka ba da kayan haɗi ya isa ba. Amma idan suna zuwa kawai sun ga nan ba shara, nan datti, nan datti, ba za su iya cin abincin ba ma. Kaga kuwa ni a nawa ra'ayin gaskiya mace mai tsafta tafi ƙazama, don ni gaskiya duk inda ƙazanta yake bana layi.
Tafi da ƙazantanki ba mai son ki. Tsafta daga gidan uwarta ne. Uwarta ne ta koya masa ƙazanta. Ƙazama ita ƙazama dama ta gaji ƙazantar ne. Mai tsafta kuma ya gada ne tun daga gidansu, ya gani a gidansu. Kana ji? To don tsafta yana da kyau a cikin jikinka ma an kai tsafta za ka ji daɗin tafiyanka. Amma kana cikin ƙazanta, kana cikin jibi, kana naso kaman bakanikin baƙin mai. Eh? Me aka yi da ita? Za ta yi girkin ka fito, kowanne ya kawo abinci, wannan ya kawo abinci. Ku ci wannan, wannan ku ci naka, kowanne ka gani ya kau da kai. Da daɗi wannan? Me amfani haka? An za ka ci fannin naman 5,000 mai ɓarko mai kitse, mai wajiya, ba za ka ji daɗin miyan ba saboda ba ta koya ba. Koya iya girki daga uwa ce.